Kana tunanin wai za a ƙi zaɓar gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf duk da wannan ayyukan da yake saboda kawai sun raba hanya da wani ko wasu mutane, wallahi ka yaudari kanka. Kuma muna nan muna gani, duk waɗannan da suke kumfar bakin, wallahi mun san tsarin nan, takara ce ko da rabanka sai da kuɗinka. Kar ka zo kana ta wani kumfar baki, kana zazzagin mutane, kana cewa wai za a baka takara. Ka yaudari kanka. Kana ji kana gani, wanda kake ganin maƙiyinka ne jiya zai zo a gabanka za a ɗauki takarar a bashi, kuma baka isa. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yi murabus saboda majalisa tana tuhumar shi akan wasu laifuffuka. Ya ajiye mukamin shi na mataimakin gwamna. Amma abun mamaki da rashin adalci na mutanen da muka bari a wancan tsari na NNPP kafin su fita, har ya wannan bawan Allah nan wai bai isa a je taro a ce Kano wai a ce sai comrade ba. Ni na san cewa daga comrade har magoya bayan shi yanzu sun fara yin dana sanin abin da suka yi, domin a baya na faɗa gwamna Abba Kabir Yusuf yana ƙaunar comrade, amma haka aka zuga comrade ya je ya yi sakire shi kama ganye. Yanzu ya bar kujerar shi ta mataimakin gwamna, amma wai bai ma isa a je taro ko yana gurin taron a ce wai Kano wai a ce sai comrade ba. Kuma sai kwanaki sai muka ga wai ana kiraye-kiraye ga tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, Excellency Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano. Wai kira ake, wai wanda suke tunanin su 'yan Kwankwasiya ne na kusa da Madugu, su suke kiran wai Gawuna wai ya zo, wai ya shigo cikinsu ya musu takarar gwamna. Ya ilahi, ai wannan daɓawa ciki wuƙa ne. Domin mai duk wanda yake tare da tsarin NNPP ɓangaren Kwankwasiya wanda muka bari, su ne fa suke ikirarin cewar ko takalmi ko hula Kwankwaso ya tsayar a jihar Kano za su ci zaɓe. To yanzu ba su da wanda duk cikinsu da ya isa su ɗauke shi su sa shi a takarar gwamna. Ok, an gama ƙura a dakar kenan akan Excellency Abba Kabiru Yusuf, yanzu an tafi neman rigar aro. Shine abin da ake nuna wa mutane kenan. Akwatin an gama ƙure shi, duk cikin Kwankwasiya ba wanda ya isa ya takara, har shi deputy gwamna da aka sa ya bar kujerarsa, Gawuna da ko dawowa bai ba, har ana cewa wai Abba ko Gawuna. Yan Kwankwasiyan kuma da suke tunanin su ne yan Kwankwasiyan suna zuwa suna cewa Gawuna, Gawuna, Gawuna. Ina makomar deputy Comrade Aminu Abdulsalam da aka sa shi yin murabus daga kan kujerar shi? Ina makomarsa? Ko yanzu ana so a nuna cewa za a an hana shi, ya sauka daga kan kujerar shi ta mataimakin gwamna, kuma zai tafi neman kujerar mataimakin gwamna. Ina adalci a nan? Abin da yake hannunka ka sake shi, ka za a ce ka je ka neme shi, ka je nemo wani abin. Yanzu duk abin da ya yi bai isa a ce ya zama ɗan takarar gwamna ba. Ko kuma a'a, burin burin za a mishi a ce ya je takarar Kano ta Arewa. Kano ta Arewar da an riga an san cewa no go area ce ga duk wanda ba ɗan APC ba. Mutane kada su manta, ko zaɓen da ya wuce na 2027, wajen ƙananan hukumomi 10 fa Kwankwaso bai ci su ba a zaɓen shugaban ƙasa fa a Kano ta Arewa. Duk wanda yake shakku ya je ya duba sakamakon 2023, wajen ƙananan hukumomi 10 a Kano ta Arewa Kwankwaso bai ci su ba a zaɓen da aka yi na 2023, yana takarar shugaban ƙasa fa. Tinubu ne ya ci wannan ƙananan hukumomin. To can ake so a tura Kwamare da je takarar sanata. Jama'a, har a zo ana cewa wai Gawuna wai ya dawo. Ok, shikenan, yanzu shi ita Kwankwasiyar da ake ta cewar ko takalmi aka ɗauka aka tsayar, kuma Kwankwasiyar da ake cewar za a ɗauka mutum daga ɗan aike a mai da shi chief executive officer, shi ke yanzu duk cikin ɗan Kwankwasiya da duk wannan masu kumfan bakin ba wanda ya isa a ɗauki takara a bashi, sai an je an ɗauko daga wani guri. Sannan akwai maganar shigar jagora Kwankwaso a da zuwa jam'iyyar APC da ake magana. Alhamdulillah, Allah ba a zalimi ba ne.
Mu abin da muka so Kwankwaso tun farko shine ya zo su haɗu da amininsa, mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Abin da ya so kenan, Kwankwaso ya haɗu da amininsa, ya ƙarasa shekara hudunsa, ya gama takara, ta dawo arewa. Cikin ikon Allah Kwankwaso ya samu ya takarar shugaban ƙasa, Allah ya bayan mu nasara cikin ikonsa. Amma 'yan ziga suka je suka ziga, hakan bai yi ba. Yanzu Kwankwaso ya je sun haɗu da Atiku. Kowa ya riga ya san cewar abin da ya faru a 2019, Atiku Abubakar bai manta ba, mutanen shi ba su manta ba. Muna cikin harkar nan dumu-dumu, kowa ya san abin da aka yi. In baka san abin da aka yi ba, ka je constituency ka, federal constituency ka a Kano, ka tambayi ɗan takararka wanda yake PDP a lokacin. Saboda mugunta da aka yi wa Atiku Abubakar, sai da ta shafi wannan 'yan takarkarin. To yanzu kana tunanin Atiku Abubakar zai gasgata wannan tsarin da aka zo aka ce za a haɗu yanzu? Ko kuma a'a, shi yanzu mai girma Oga Kwankwaso da ya ce ya tara mutane a Miller Road, ya ga laifinmu da mun koma APC, ya ce mun riga malam masallaci, shi yanzu ya tafi neman inda za a bashi na ɗaya ko na biyu. Yanzu ADC na ɗaya ko na biyu ne za a bayar. Duk wanda yake ɓangaren Kwankwasiya da ya shiga ADC yake tunanin wai za a je a bada na ɗaya ko na biyu, ya yaudari kansa, ya yaudari kansa. Control ma na ADC Kano yanzu rigima ma za ku zo ku shiga, domin akwai su Aminu Wali, akwai su Ibrahim Al-Amin Little, su ne suka sha wahala da tsarin nan, kuma ba za su naɗa hannunsu ba, domin shi kanshi Oga ya riga ya san waɗannan ba kan wallasa ba ne, ba za su naɗa hannunsu ba. Kuma abin da suke gaya mishi, shi dama Little kullum abin da yake faɗa, a yi primary election. In aka yi primary election, shi ba shi da matsala. Saboda haka mu mun riga mun san cewa inda Oga ya kai kanshi, ya kai kanshi gurin makiyansa wanda ba za su taɓa ɗaga masa ƙafa ba. A ƙarshe sai maganar 'yan takarkaru. Yanzu mun ga gugun tsofaffin 'yan majalisun tarayya suna ta fargar jaji, ƙarshe wasu su za su ce za su dawo gurin Kwankwaso. Kuma haka ku kuna ji kuna gani, wanda kuke wannan kumfar bakin, za a ki ɗaukan ku a ɗauki takara a basu. Saboda haka kada mutanen gari a daina yaudarar su. Kuma babban abin da za ka yi wa mutumin Kano ka rena shi shine ka yi tunanin wai mutumin Kano, duk wannan aikin da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yake, wai kai tunanin wai zai ki zaɓa shi saboda wani mutum baya son shi. In kai haka ka yaudari kanka. In kai haka ka yaudari kanka. Shi mutumin da kake tunani fa wai za a ki zaɓen mai girma gwamna saboda shi, shi ma da ta haɗo shi da mutanen Kano ba sun ki zaɓen shi. Ba wanda yake wa kanshi wannan harkar, Alhaji, ba wanda zai za a ci gaba da yaudarar mutane. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf yana wa mutanen Kano aiki, suna jin daɗi, suna son sa, sun shirya za su sake zaɓar sa. Kuma mun riga mun sani raba gari da wanda ya taimake ka a harkar zaɓe a jihar Kano saboda wani dalili na san rai baya hana mutanen Kano su zaɓi mutum. Mun gani Buhari ya taimaki Shekarau a 2003, 2007 suka raba hanya, wannan bai hana mutanen Kano su sake zaɓen Shekarau ba. Kwankwaso ya taimaki Abdullahi Umar Ganduje a 2015, Ganduje ya zama gwamnan jihar Kano. 2019 sun raba hanya, wannan bai hana gwamnan Kano Ganduje zama gwamnan jihar Kano ba. Saboda haka in kana tunanin wai za a ki zaɓar gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf duk da wannan ayyukan da yake saboda kawai sun raba hanya da wani ko wasu mutane, wallahi ka yaudar kanka. Kuma muna nan muna gani duk waɗannan da suke kumfar bakin, wallahi mun san tsarin nan takara ce, ko da rabanka sai da kuɗinka. Yes, kar ka zo kana ta wani kumfar baki, kana zazzagin mutane, kana cewa wai za a baka takara. Ka yaudari kanka. Kana ji kana gani wanda kake ganin makiyinka ne jiya zai zo a gabanka za a ɗauki takarar a bashi, kuma baka isa ka ce komai ba. Kuma muna gaya wa mutane, duk da suke mutanen da suke mana magana cewa wasu na cewa ba sa jin daɗi ana zagin mu muka kaza kaza, ai ko ba siyasa nake ba ni yanzu, ai na kai matsayin da Allah cikin ikonsa ya mun ni'imar da dole dama sai an zage ni. Wannan sunna ce ta rayuwa. Saboda haka mutanen da suke mana magana mutane ne guda biyu. Akwai mutanen da genuinely mun riga mun san cewa yes, ba sa jin daɗi yadda wanda suka tunzura suke gaggaya mana magana da sauransu. Akwai kuma mutanen da 'yan renin hankali ne ma, Mutum ka san ba ra'ayinka yake ba, kawai zan kana magana akan ra'ayin shi, kana fito da gaskiya, kawai sai ya kira ka, wai ai ba girman ka bane, bai kamata ka rinka abin nan ba. Ba 'yan renin hankali irin wannan mutanen. Sun zaci irin wanda za su canja wa tunanin nan ne, su sanyaya maka gwiwa, su katse maka hanzari, ka daina faɗan abin da yake albarkacin bakin ka, kana faɗin gaskiya. In dai ba za mu fito mu faɗi gaskiya akan al'amarin nan ba, mu kare martabar gwamnatin da muke kai, mu kare mutuncin mai girma gwamnan jihar Kano, mu fito mu gaya wa al'ummar jihar Kano gaskiyar akan abin da yake faruwa na yaudarar su da ake so a yi, to wallahi tallahi ba mu da amfani, za sai mu iya barin kujeran ma, dan ba wani abu bane. Ko muka bar kujeran mulki, muna da abin da za mu je mu. Amma dole ne mu fito mu gaya wa mutane, mutane kada su bari a yaudare su. Kada wani mutum ya zo ya rinka nuna musu wai kamar shi ne. Ai Kano ta yi girman da ba za a mata wannan abun ba. Ai Kano ba za ka yi, al'ummar Kano masu ilimi, masu hankali, attajirai, wayayyu, 'yan kasuwa, 'yan boko, ko ina ka je a duniya sai ka ga mutumin Kano ana alfahari da shi. Mutumin Kanan da shekara wajen 20 da wani abu, idan damuna ta zo akwai titunan da baya bi saboda ambaliyar ruwa. Yau mai girma gwamna ya zo ya yi hanyar ruwa, ya yi drainage da sauransu, an gyara titi, komai ya zama normal. Wai kai tunanin wai ya ƙi zaɓar mai girma gwamna saboda kawai mai girma gwamna baya shiri da wani? Ai mutumin Kano bai yi wannan lalacewar ba. Saboda haka babu wani mutum da zai yaudari mutanen Kano. Harkan nan za a yi ta, zaɓe 2027 za a buga. Mai girma gwamnan jihar Kano shine ɗan takarar mu, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma muna jira mu ga mutumin da za a fito da shi a kowace jam'iyya ce, ba ma jam'iyyar ADC ba. Don wallahi azim ba ma wanda za a fito da shi ba, kowaye akan takarar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wallahi ba mu cire mishi hula ba. Duk wanda yake wani hayaniya shi ya je ya yi. Su ma mun riga mun san lokaci ne, da zarar sun fitar da 'yan takarkaru, duk wanda nashi bai samu takara ba ko shi bai samu takara ba, da kansu za su zo suna mairo da madugun magana. Duk yanzu wannan fargajajin da suke takara suke nema. Muna jira a fito da wanda za a yi takarar da shi, kowaye, ba mu ɗaga mashi hula ba. In ma akwai wanda ya gwamna sau biyu yanzu yake tunanin zai ya aje a gyara kundin tsarin mulki ma a bashi dama ya takara, wallahi ba ma fargaba. Gwamna Abba Kabiru Yusuf, yadda Shekarau ya yi falan ɗaya, ya yi shekara 8, yadda Ganduje, insha Allah haka zai yi.